Malam, me sunanka?
Sunana Salisu Idris.
Salisu Idris, shekarunka nawa?
Shekara ta 21.
A ina kake da zama?
Titin Badaro.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ƙuna a jikinka, me ya kawo ka nan?
Abin da ya kawo ni, wani bawan Allah ne ya ce in zo in taya shi wani aiki, zai ban 200,000. To da na zo shine ya ce mu haɗu ƙarfe 1. Da na zo ƙarfe 1.
Ƙarfe 1 na rana?
Na dare.
To.
Da na zo ƙarfe 1 shine ya ban galan da rigarsa a ciki. Da ya bani sai muka taho tare da shi. Muna tafiya tare da shi sai ya kai ni gidan bawan Allah nan muka. Da ya kai ni gidan bawan Allah muka je muka zauna har lokacin wajejen misalin ƙarfe 2. Da 2 ta cika daidai sai muka shiga. Muna shiga shi ya hau katangar sai ya riƙo hannuna sai na biyo shi. Da na biyo shi shine na miƙa mai kayan, da na miƙa mai sai ya riƙe. Yana riƙewa sai na ji yana ya tura ƙofar gilas ɗin yana ya bani kuɗi. Shi kuma mutumin yana cewa ihu ma da ya kama yana cewa ɓarayi ɓarayi, yana ya bashi kuɗi yana ɓarayi ɓarayi. Can dai kawai ya ce in baka bani ba zan kashe ka. Kawai to ni kuma ihun ɓarayin ɓarayin da na ji na yunƙura zan gudu. Kawai na ji irin tashin wutar nan kamar bom ya tashi bum yana wannan. To a lokacin ne na samu damar faɗowa daga saman gidan, shine wutar ta ɗan yi mun haka ƙafata da hannuna.
To, wannan wutar wa ya kunna ta a cikinku?
Shine ni ina sama shi yana ƙasa.
Ka ce ya sunan wanda ya sa kuku yi wannan aikin?
Sunansa Aliyu Abdullahi Anas.
Da shi kuka je ko kuma shi Aliyu ne ya sa kuka yi wannan aikin?
Shi ne shi mu biyu ne, shi ne muka je, ban san me ƙudurinsa a kai.
To yanzu ga ka a hedikwatar 'yan sanda kuma za a gurfanar da kai a gaban kotu na wannan aika-aika da kuka yi. Shin me ya saƙonka ga matasa irin ku masu son zuciya wanda akan kuɗi za ku iya aikata ko menene?
Saɓani me abin da zan ce matasa, ni kaina da na san haka ne da hakan ba za ta yi ba, da na san ran wani za a ɗauka. Abin da zan gaya wa matasa kawai, Allah zai tsare mu da sharrin zuciya.
To Allah kiyaye.